Sai mutum ya fara yi wa Allah mummunan zato, daga nan sai ya fara saɓo, tun yana na baki ya zo yana saɓon zuciya. To wannan shine babban musifa idan jaraba ta zo mutum ya taraba shi da Allah. Wala taj'al musibatana fi dinina. Allah ka tsare mu. Na biyu, wanda in an jarabce shi zai yi haƙuri. Shi haƙuri kana jin zafin abin amma ka daure. Domin asalin kalmar sabaru dama yana nufin wato guntsar maɗaci da guna. Ai shan guna bai da daɗi. To kaga abin yana ci maka rai, yana damunka, amma ka daure, ka cije, ka dake. Wannan shine sabaru. To shi wannan ana son sa, shine matakin farko. Sannan akwai kuma arrida. Idan jaraba ta zo ka ce Allah, na yadda da wannan jaraba da kai mun, na san ba ka yin abin da ba hikima. Domin in ka ɗora min jarabawa, na san ɗayan biyu ne, ko dai daraja ta za ka ɗaukaka, ko kuma zunubi na za ka kankare. Da haka na yadda da wannan jaraba. Matakin ƙarshe shine ashukuru. Ka ce na gode. In ba mu kai wannan matakin ba, a dai ban mu a haƙurin tukunna. Musifa ta same ka, ka ɗaga hannu ka ce Allah na gode, saboda kai kake yin hukunci, wannan hukuncin naka da kai a kaina na yadda. Kuma tun da ka ɗora min musifa a daidai wannan lokaci, to musifa ce ta fi dacewa da ni. Da haka raditu billahi rabban, na yadda da hukuncin da Allah ya min, kuma na ji daɗi, kuma na gode. Kana raɗaɗin ciwon ciki kana ka gode, talauci ya zo kana ka gode, na'am, kare arziki ta zo kana ka gode, ka karye ka ce ka gode. Kaga wannan ai sai manyan bayan Allah. To wannan su ne matakan haƙuri. Wa iza aznaba staghfar, wanda kuma in yayi laifi zai ce Allah na tuba. Ka san babban arziki ne ma fa ka tuba. Akwai wanda yana zunubin, yana ƙara zunubin, ko baya tuba daga zunubin. Baya wa Allah nadama ya ce ya tuba a yafe masa. Yana zunubi yana ƙara zunubi, yana zunubi yana ƙara faɗaɗa zunubi. Wannan babban musifa ce, Allah ya tsare mu. Zunubi akan zunubi. Wani zunubin in ka yi shi sai ya haifar da wani, sai ya haifar da wani, sai su taru da yawa. To sai su yi tsatsa a cikin zuciyar mutum, sai ya ji baya son rabuwa da zunubin, ko baya son a yi masa wa'azi akan zunubin, kuma yana jin daɗin yin zunubin. Dama matakai huɗu ne. Akwai lahazat, ka fara kallon hangen abin da jin tunaninsa, sai kuma ka ɗarsa shi a zuciyarka, sai kuma ka yunƙurin aikatawa, sai ka aikata, sai ka maimaita, sai ka nanata, sai ya zame maka jiki. Yanzu wani sata ta zame masa jiki, wani zina ta zame masa jiki, wani zalunci ya zame masa jiki, ya saba da shi har baya so a yi wa'azi a kai. Don an kai wannan matakin na ƙarshe ba abin da ya rage sai azaba da halaka. Allah ka tsare mu. To waɗannan abubuwan guda uku, mala ya ce fa inna haula thalath unwanu sa'ada. Waɗannan abubuwan guda uku su ne alama ta cewa kayi arziki. Dama ai ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabahu darra'u sabara fakana khairan lahu. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce ku yi mamaki da mumini. Mumini in ya samu, in ya rasa, akwai ibadar samu, akwai ibadar rashi. Yanzu wani bawan in Allah ya bashi, to shi fa na Allah ne. Da ya rasa sai ya kaurace wa masallaci da majalisi da wajen karatu. To dan bai da shi dan me zai sallah, bai da shi dan me zai zo karatu, bai da shi dan me zai rayuwa mai kyau. Shi rayuwarsa imaninsa da Allah sai ya samu, amma da ya rasa sai ya rabu da Allah. Wani kuma in ya samun sai ya kaurace wa Allah. In ka gan shi a masallaci ko a gurin karatu, to abubuwa ne ba sa tafiya. Ya je Maka, ya je umara, ya azumi, ya sauka Qur'ani, ya karɓi lazimi, ya tayi. Duk na neman buƙata ne. Da buƙatar ta biya shikenan ya daina. Kaga wannan shi kuma bawa ne da shi bai san Allah ba sai ba shi da shi. Wance ko bai san Allah ba sai yana da shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi mumini ya bambanta da waɗannan.
Shi ya san Allah a lokacin samu, ya san Allah a lokacin rashi. Ya san ya ake bautawa Allah in akwai, sai ya yi bauta irin ta akwai. Bauta akwai sadaka, kyauta, alheri, kai ta yin ta akwai. In babu kuma ya san ibada babu, sai kai ta azumi, kai ta sallah, kai ta istighfari, kai ko a cikin kowanne zai yi ibada. Ba zai fushi da Allah dan ba shi da shi ba, ko ba zai kauracewa Allah dan yana da shi ba. Kaga wannan ibada ce a halin samu da halin rashi. Yasa ce al-imanu nisfani, nisfun fi shukur wa nisfun fi sabr. Imani kashi biyu ne, yanki biyu ne, rabi yana cikin haƙuri, rabi yana cikin godiya. Da kan Allah ya baka haƙuri, ya baka godiya, kuma ya baka da kayi kuskure zaka gane ka ce ka tuba, ba ƙaramin ni'ima bace. Kuma ka auna kanka da waɗannan abubuwan guda uku ka gani, kana cikin waɗanda in an ba su suke godewa, in an hana su suke haƙuri, in sun yi laifi nan da nan suke nadama su tuba. I'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, ga addu'a ta uku dinan. Mala ya ce ka sani dai kai karatu, dan addini gaba ɗaya sani ne. Fa'alam arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah ya shiryar da kai ka zama mai yi masa biyayya. Annal hanifiyata millata Ibrahim, wato dakakken addini kafaffe shine tafarkin Ibrahim alayhi salatu. Abu Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Allah ya faɗe shi wato a cikin Alƙur'ani so 69. Abin da yasa aka yi ta nana ta Annabi Ibrahim, kusan Yahudu suna da awan nasu ne, Nasara suna da awan nasu ne, Qurayshawa suna da awan nasu ne. To sai Allah ta'ala ya ce namu ne mu musulmi. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushriki. Kenan ƙungiya nawa ce? Hudu: Yahudanci, Nasaranci, Maguzanci, Musulunci. Sai Allah ya ce to Annabi Ibrahim ba ba Nasare ba ne, ba Yahude ba ne, ba kuma bin tafarkin mushrikai ba ne, akan addini yake na Allah. Wannan kuma shine suratul Fatiha din, ihdinas siratal mustaqim. Allah shirye mu. Ina zaka shirye mu? Tafarki madaidaici. Me tafarki madaidaici? Dan ka ai rigima sai ce siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima. Su aka wa ni'ima? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Su ne hudun nan, annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Ghairil maghdubi alaihim. Su ai al-maghdubi alaihim? Al-maghdubi alaihim su ne Yahudu, dallun su ne Nasara. Kaga ba a faɗi maguza ba. To me yasa aka kasa mutane kashi huɗu? Har duniya ta tashi kuma haka hudun nan za a yi ta tafiya: Musulmi, Yahudu, Nasara, ba maguzawa. Waye ba maguje? Ba karatu, ba aiki. In kaga yana aiki akan duniya, faɗansa akan duniya, samunsa akan duniya, komai shi maganar duniya ce zalla. Ba ma guje ne, bai ma yadda da Allah balle ya bauta masa. Ba nasare ga ibada ibada amma ba ilimi. Ba ma guje abin nan, ba yahude ga tsaba karatu amma ba aiki, na jayayya ne da musu. Musulmi kuma shine aminu wa amilu salihat, sun yi imani kuma suna aiki mai kyau. Su ne suka haɗa al'imanu wal amal, al'imanu al'ilmun nafi wal amalu salih. Suna da imani, suna da karatu mai inganci, kuma suna da aiki mai inganci. To shine hanifiya. Asalin hanif wanda ya kauce ma, ya bauɗe ma duk wata hanya mara kyau, ya bi ta gaskiya. An ta'budallaha wahdahu, ka bautawa Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addininka ga Allah, ka tace addininka, ka a samu abubuwa huɗu a cikin addininka ko biyar. Na farko, kakkai kafirci. Me kafirci? Kin Allah a fili da ɓoye. Kin Allah a zuciyar mutum, baya san Allah, aikinsa ma sun nuna baya san Allah, to shine kafiri. Ka kuma ka zama munafiki, a fili na Allah, a ɓoye kafiri. Ka kuma ka zama mushiriki. Shi ko mushiriki wato ya yadda zai bauta wa Allah tare da wani, ya ƙi ya tsarkake bautar ga Allah. Shi ko mumini ya yi imani a zahiri, ya yi imani a baɗini.
Kenan kaga mumini shine kishiyan musulmi, shine kishiyan kafiri. Shi musulmi yayi imani a zahiri da baɗini, kafiri kuma ya kafirce a zahiri da baɗini. Munafiki ya yadda a zahiri, ya kafirce a baɗini. Shi ko munafiki, mushriki, ya yadda zai bauta wa Allah a zahiri da baɗini, amma zai haɗa Allah da wani a wurin bautar. Haɗin shine shirka. Dama shirka ai tarayya kenan ko? Tarayya. Ba a yi wa Allah shi kaɗai bauta ba, a haɗa shi da wani, shine a wannan. Kama ƙala ta'ala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljannu ba da mutane sai domin su bauta mu. Ashe duk abin da za ka yi a duniya kai ƙoƙari ya koma bauta. Ko mun ci sa'a, bauta tana shiga aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. In kai aure ka yi bauta. In ka tafi nema matarka abinci ka yi bauta. In ka tafi kasuwanci tare da ilimin yadda ake yin kasuwanci ka yi bauta. Kaga sallah bauta, ibada, ka yi bauta wa Allah da aƙida, ka bauta Allah da ibada, ka bauta Allah a cikin mu'amalarka, ka bauta Allah a cikin halayenka. In kai gaskiya ka yi bauta, in ka riƙe amana ka yi bauta, in ka cika alƙawari ka yi bauta. Duk bauta ce wannan. Kenan kaga Allah ta'ala bai sa bauta kaɗai a cikin masallaci ba. A cikin kasuwancinka ma sai ka shiga aljanna. Hanyar kasuwancinka sai ka shiga aljanna. Dako kake sai ka shiga aljanna ta hanyar dakonka. Wani shirgegen mutum ya wuce, sai sahabbai suka ce, kai, wannan Allah ya yi halitta, ina ma jihadi za shi, da kafirai sun ci bugu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yana da ƙananan ƴaƴa da iyaye da yake ɗaukar nauyinsu, wannan fitar da ya tafi neman kuɗi jihadi ne a gurin Allah. Domin waɗannan yaran ƙanana da zai je nemo musu abinci, ai in ba neman abincin tozarta za su. Waɗannan tsofaffin nasa in bai kawo musu abinci ba tozarta za su. Ashe ka kula da 'ya'yanka, ka kula da matanka, ka kula da iyayenka tsofaffi jihadi ne, kuma ibada ce, kuma Allah zai rubuta maka lada. Ka je kai dako ka samo kayan abinci ka ba matarka, ka ba 'ya'yanka, ka ba iyayenka, su ce Allah ya maka albarka. Ba wani ya zo ba da wukarsa a rataye zai tafi jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyayenka suna da rai? Ya ce suna nan. Ya ce to ya ka baro su? Ya ce suna ta kuka da zan fito. Na ce ai ku yi haƙuri baba da baba, za mu tafi taimakon addinin Allah. Annabi sai ya ce to koma, fa fihi ma fajahid, je ka kula da su, shi ne jihadinka. An ɗauke maka na fitan, ka je ka kula da iyayenka, babban jihadi. Fa iza arabta anna Allah khalaqaka li ibadatihi, idan dai kasancewa lalle Allah ya halicce ka ne don ka bauta masa, fa alam anna li ibadata, to ka sani fa ita ibadan nan la tusamma ibadatan, ba fa a kiranta ibada illa ma at-tauhidi, sai da tauhidi, sai da kadaita Allah. Idan mutum yayi munafunci to bai yi bauta ba, idan yayi shirka bai yi bauta ba, in yayi kafirci bai yi bauta ba, in yayi bid'a bai yi bauta ba, idan yayi ridda bai yi bauta ba. Duka waɗannan manyan sabo guda biyar kenan. Ridda mutum ya fice daga musulunci, ko da aikinsa na zuci, ko da aikinsa na baki, ko da aikinsa na fili, ko da barin wani abin da ya kamata ya yi, ko kuma da yin wani abin da ya kamata ya bari a cikin babin tauhidi da aƙida. Wannan zai iya sa ya ridda. Allah ya tsare mu. Kafirci kuma gashi nan ƙarara, shirka ga ta nan ƙarara. To ita bid'a malamai suka kasa ta cewa akwai mukaffira, akwai mufassika. Akwai bid'ar da za ta mai da mai yin ta kafiri, akwai bid'ar da za ta mai da mai yin ta fasiki. Allah ya tsare mu duka. Annal ibadata la tusamma ibadatan illa ma at-tauhidi. Ita fa ibada ba ta karɓuwa sai da tauhidi. Dama abu uku ne sharaɗin karɓar ibada. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada, kaga arada me kenan? Niyya. Wa man arada al-akhirata, kaga an samu niyya. Wa sa'alaha sa'yaha, an samu me? An samu aiki. Wa huwa mu'minun, an samu imani. Kenan dole sai an samu al-ikhlas wal mutaba'a wal iman. Ba wata ibada da za ta zama karɓaɓɓiya idan babu abu uku. Faman kana yarju liqa'a rabbih to falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada.
Kaga al-ikhlas wal mutaba'a wal iman. Wa man arada al-akhirata, man kana yarju liqa'a rabbi, yarju liqa'a rabbih. Kana son ku gamu da Allah lafiya, to ka kadaita shi da bauta. Shi yasa malam ya ce, kaga su malaman tauhidi, ai muna karantawa a fiqihu cewa ba a yin sallah sai an samu ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabathin. Bari ku gane mahimmancin tauhidi. Ba a shiga sallah sai an samu ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabathin. Me ɗaharatu hadath? Alhadath, kana da janaba, ba za ka tashi kai sallah ba sai ka yi wanka. Wanda ya yi sallah da janaba a jikinsa, mai hukuncin sallarsa? Ba ta yi ba. Mace ta gama jinin biki ko jinin al'ada, ba ta yi wanka ba, sai ta tashi ta tada sallah. Allah ba zai karɓi wannan sallah ba, kuma sallar nan ba ta yi inganci ba, saboda mai yinta tana da, ba najasa ba, tana da hadath. Ba mu zo najasa ba tukunna. Tana da hadath. Hadas ai ba najasa ba ne ko? Tana da hadath. Saboda wannan hadath ɗin ba za a karɓi sallarta ba har sai ta yi wanka. Saboda wancan hadas ɗin naka na janaba, ba za a karɓi sallarka ba sai ka yi wanka. Idan ba ka da alwala, ba za ka tashi ka shiga sallah ba, saboda kana da ƙaramin hadas, alhadasul asgar, sai ka yi alwala. Kun gane fuqaha'u za ka gaban Allah, amma ba su yadda ka je gaban Allah da hadas ba. Ko? Kaga kenan sai kuma aka dawo ɓangaren najasa, shine daharatu khabathin. Khabath. Daharatu khabath shi ya ta'allaku bi thalathati ashiya. Shi kuma daharatu hadath yana magana ne akan gangar jiki kawai. Hadas a ina ake samun sa? A jiki. Amma khabath za a iya samun sa a tufa ko a jiki ko a guri. Saka ce to jikinka da zaka je kai sallah, bayan fa kayi alwalar, kayi wankan ko tayi wankan, duk da haka kuma idan rigarka akwai najasa a jiki, ko gurin da zaka taɓa da gabanka akwai najasa, ko me, ko tufan da ka sa akwai najasa, ko jikinka akwai najasa, sallah ba ta yi ba da najasa kana sane. Ko najasa ta zahiri, su fitsari ne, su abin su bawali, su bayan gida, da abubuwan da aka yi hukunci akan najasa su sun kai 15. Idan ɗaya yana jikinka a manne, ko yana jikin tufanka, ko yana gurin da za ka taɓa kai sallah, in kai sallar a haka kana sana ba ta yi ba. To babban najasa ita ce shirka. Idan mutum ya shiga ibada da najasar shirka a zuciyarsa, ku gaya min yadda sallah za ta karɓu. Idan mutum, innamal mushrikuna najasu. Abin da yasa Allah ba karɓa aikin mushrikai, saboda ita kanta shirkan nan kawai kana shirka to najasa kake. To tunda shirka najasa ce, ai kaga bai kamata ka je wa Allah ka tsaya a gabansa kai sallah da najasa a zuciyarka ba. Kamar yadda fuqaha ba su yadda kai sallah a jikin tufanka akwai najasa, ko a jikin jikinka akwai najasa, ko a gurin da za ka yi sallah akwai najasa, suka ce sallar ba ta yi ba sai ka cire najasar jikin naka ko ka wanke ta, sai ka wanke najasar jikinka, sai ka wanke najasar gurinka. To malamai suka ce sai ka wanke najasar zuciyarka. Shi yasa mushriki Allah ba zai karɓi ibadarsa ba saboda akwai najasa, ya ƙi ya wanke najasar. To tauhidi shine sabulu da yake wanke dattin shirka. Sabulu tauhidi shine hasken da yake gusar da duhun shirka. Idan ba tauhidi, ma'ana a zuciyarka baka yi abin nan dan ka kadaita Allah ba, shi kuma kadaita Allah nan a cikin abu biyu ne: yin abin don Allah da kuma yin sa yadda Allah ya ce. Idan mutum ya tashi ya tada sallah, ka yi alwala, ka yi tsarki, ka wanke tufanka, ka wanke gurinka, ka wanke jikinka, ba an samu sallah ta cika ba?
Kuma kana da ilimin yin sallah, ka kalli gabas, lokaci yayi, amma sai a zuciyarka kake yin sallan nan domin wancan da ke zaune yana kallon ka ya ce ka iya sallah. To an samu najasa. Wannan najasar nufin wani Allah da abin da ake nufin Allah da shi, to ya lalata ibada shi kuma. Shine riya. Yadda za ka yi sallan nan ga Allah, to kuma sai ya zama dalilin yin ta ma don Allah ne. Shi yasa idan shirka ta rushe asalin imani, shi kuma riya ya rushe cikar imani. Allah ya tsare mu. Shi yasa malam ya ce kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a taharati. Kamar yadda ba a kiran sallah sallah ta yi sai an yi tsarki na shari'a, to haka nan ba a kiran ibada ibada sai an wanke daga shirka. Da haka in kana shirka, duk ibadar da kake yi bata karɓu ba. Duk ibadar da kai lokacin da ka haɗa Allah da wani a ciki, ta rushe, ba ta yi ba. La in asharakata la yahbatanna amaluka. La yahbatanna, me ma'anan la yahbatanna? Lamul qasmi. Wallahi aikinka ya rushe. Allah sai ya maka rantsuwa, amma so yake ƙarfafa maka maganar, ka san ba da wasa ake ba, ka san ba wasa a cikin Alkur'ani. La yahbatanna amaluka, sannan wala takunanna min al-khasirin, sannan kuma ka zama taɓaɓɓe. Sai aka balillaha fa'bud, balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Ka bauta Allah shi kadai, ka zama cikin masu godiya. Malam, tauhidi arziki ne, arziki ne babba. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi. Saboda haka shi yasa ya ce to kaga wannan, fa iza dakhala shirku fil ibadati fasadat. Idan shirka ta shiga ibada, ta rushe ibadar. Kal hadath iza dakhala fi taharati. Kayi alwalaka, zaka tada sallah, sai rihi ya kubuce ma, shikenan alwala ta tafi. To ka tada sallah, sai kake jin bari ka hada da wani mutum ko wata halitta da cikin halittun Allah, ka nufe su da bauta, shikenan aiki ya rushe. Fa iza arafta, in ka san anna shirka, cewa ita shirka iza khalada ibadata, in ta cuɗanya ta gauraye da ibada, afsadaha, ta ɓata ibadar, wa ahbata al'amala, ta ɓata aiki, wa sara sahibuhu min al-khalidina fin nari. Idan mutum ya mutu akai bai tuba kuma, yana cikin dawwamammun yan wuta. La kullun na zo kan ayan nan sai gabana ya faɗi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna. Allah da ya ce maka ko me kai zai gafarta maka, amma ya ce maka banda sako guda ɗaya, kakka zo min kana shirka, ba zan yafe maka ba. To kaga ashe kenan da zaka ce bari in ware shekaru 4 in yi digiri, in yi masters, in yi PhD akan me shirka don na guje ta, me tauhidi don na yi shi, baka yi asarar lokacinka ba. Bal ma shine lokacin da ka fi amfana da shi a rayuwarka. Saboda Allah ya gaya maka shi mai rahama ne, mai jin kai ne, mai afuwa ne, mai gafara ne, amma ka kai masa shirka. Kuma shirkan nan, dan mu ma mu ji ciwon shirka ba ta da kyau, sai ya zama duk ɗan adam mai hankali baya son shirka, baya son shirka. Shirka kowace iri kuwa mutum baya so. Ba ka son shirka a cikin kuɗinka, ko a cikin wayarka, ko a cikin matarka, ko a cikin bankinka, ko a cikin akawun ɗinka, ko a jihunka ka ji wani hannu baƙo zai shiga, za ka ka riƙe kankan. Sai me ke faruwa ne? Ya kake sa min hannu a aljihu? Saboda wannan hannun bai saba shiga ba. Balle matarka da ka auro, ka je ka tarar da wani a bakin gado ana masa fifita, ana bashi abincinka. Kuma dan a zauna lafiya, dan a zauna lafiya, za ku ga duk what duk ɓangare kansila ɗaya ne, kowace local government chairman ɗaya ne, kowace jiha gwamna ɗaya ne, Kowace ƙasa shugaban ƙasa ɗaya ne. Don kana son ka gane shirka da illata, kawai ka tara wasu jama'a ka sanar cewa mun na ƙwace ƙasar nan. Kaga abin da zai faru. Na'am? Ruwan wuta za a taimaka ta sama, ba ma ka san dalili ba. Saboda za ka taɓa mulki, mulki mutuwa ake, ka taɓa mutum mulki wallahi sai inda ƙarfinsa ya ƙare. To, balle kuma ka zama mai gida a gidan wani. Ko kawai ka je ka tare da wani kawai ya sa mukulli ya buɗe maka shago kawai ya zauna. Abin nan kwastoma suna zuwa yana karɓar kuɗi yana sa a jihunsa, kace ai me ke faruwa? Ya ce a shirka ne maka a cikin kantinka. So ba ma son shirka a cikin harkokinmu. To kaga ashe Allah ta'ala adalci ya mana da ya ce kami masa shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azimun. Ɗana kakkawa Allah gaurayi a ibada. Gaurayi a cikin bautar Allah zalunci ne mai girma. Sadaka komai kakkai wasa da maganar tauhidi, ba abin wasa ba ne. Saboda shi ne arzikinka. Kuma kai kaɗai za ka shiga kabari, kai kaɗai za a wa tambaya, kaɗai za ka ba da amsa. Ko mala ya ba mu amsar nan uku, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, shi ne tauhidin. Kalmar nan uku shine tauhidi. Ka kaɗaita Allah da bauta, ka kaɗaita musulunci a matsayin shine addinin ka ba gauraye, ka kaɗaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya ba gauraye. Duk wata ɗariƙa da wata ƙungiyar da ba za ta haɗa ka da annabi ba, ka fita. Ka fita ka ce ba ka yi ba abin da ya dame ka. Duk wanda ba zai haɗa ka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ka rabu da shi, ba abin da zai faru kuma. Saboda ƙarshe in dai ba kai ka wajen annabi ba an cuce ka, ko ina ko ta ina ka biyo ka ga ina za a, ka ga ba wurin annabi za a ba, ka ce to ni na fasa. Shine ma'auni kawai. To malam ya ce, arabta, in ka san wannan cewa idan shirka ta shiga cikin ibada tana ɓata ta, tana ɓata aiki, kuma wanda ya mutu yana shirka ya zama dawwamamme a wuta, arabta anna ahamma ma alayka huwa ma'rifatu zalika. Tanan zaka gane ashe mafi muhimmanci ka gane tauhidi, ka gane shirka. Ka gane tauhidi a matsayin mafi girman alheri, ka gane shirka a matsayin mafi girman sharri. Za ka san mafi girman alheri don ka aikata, ka gane mafi girman sharri don ka guje shi. Kaga zama arabta sharra, arabtu sharra la li sharri walakin li tawqihi, wa man lam ya'rif al khaira min ash-sharri yaqa fihi. Idan baka gane sharri ba sai ka fada cikin sa, in baka gane alheri ba sai ka kasa yin sa. La'alla Allah an yukhallisaka min hazihi shabakati. Ice mai yiwa in kai wannan Allah ta'ala ya ga da gaske kake, ka dage da neman ilimin tauhidi da nisantar shirka, sai Allah ya kuɓutar da kai daga wannan raga kamu da shi ya sa maka. Wahiyar shirku billah, shine haɗa Allah da abokin tarayya, raga ce da ake kama mutane da ita, shabaka. Qala ta'ala fihi, suratul nisa aya ta 48, ita ce aya ta biyu ko da malai kafa hujja da ita. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inna Allah, kaga aka sa inna. Inna a larabci ana kiranta harfu taukidin wa nasbin mushabbahun bil fi'li yansabu al isma wa yarfa'u al khabara. Aiki biyar take yi inna. Inna sai a ce harfu taukid, sannan wa nasbin, sannan yarfa'ul yansabul isma yarfa'ul al khabar, yana shiga cikin mubtada da khabar ne. In ka tashi fassara inna sai ka ce lalle, tabbas, dahir, haƙiƙa. Duk waɗannan kalmomi me suke nuna? Suna nuna abin ƙarfafawa ne. To sai aka kawo sunan Allah ƙarara, inna Allah. Sai aka kawo la, me la? Korewa. Abin da ya zo a gabanta, yasa ake kiranta harfu nafin. Harfu nafin.
Abin da ya zo a gaba, to wannan la ɗin ta kore shi. In ka ce la ya dakhulu, in ka ce ya dakhulu yana shiga, in ka ce la ya dakhulu to baya shiga kenan. In ka ce yashkuru yana godiya, in ka ce la yashkuru to baya godiya kenan. In ka ce ya alamu ya sani, in ka ce la ya alamu to bai sani ba. In ka ce ya ƙumu yana tashi, in ka ce la ya ƙumu baya tashi. To sai inna Allah la yaghfiru. Me ma'anansa kenan? Inna Allah la yaghfiru. Allah baya yin gafara, baya yafiya, baya afuwa, baya gafara. Gawa an yushraka bihi. Sai kashi da sigan masdar, an masdariya. Ai al ishraka bihi. Allah baya yafewa ai masa shirka. To dan sai ya nuna maka illa gafa, sai ya ce wa ya gafiru ma duna zalika. Kaga can ba a sa la ba, bai ce wala ya gafiru ma duna, sai ya ce wa ya gafiru ma duna. Ashe akwai zunubin da bai kai shirka ba, sai Allah ya kira shi duna. Me ma'anan duna? Koma baya ko ƙasa da shirka. Ita shirka tana can koli koli, to sai ya ce duna zalika, abinda bai kai shirka ba Allah yana iya yafe maka. Amma shirka kakka mutu kana yi. Shi yasa idan mushriki ya ga wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ga wuta kuma an rubuta khalidina fiha abada, sai ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Unzur kaifa kazabu alamu. Allah in ya ga wutar sai ce wallahi Allah ban yi shirka ba. Ya ga abin da za a wa mushriki sai ce Allah wallahi ban yi shirka ba. Kuma a nan duniya ka ce kai ya shirka, ya ma ɗauke ka abokin gaba. To in ya ga wuta ya ga zaman dindindin a ciki, Allah wallahi ban yi shirka ba. Allah ce jibiyar da suke yi wa kansu. Shi yasa annabawa suka yi bayanin, suka yi ta bayanin illa shirka, illa shirka, illa shirka, illa shirka. Ko wani bincike da na taɓa yi shekara 20 akan ayoyin Alƙur'ani da suka zo magana wajen aya 150 da wani abu wanda ta yi magana akan shirka. Layi ka duba kai nazarin ayoyin, ko da mu'jamul farisil alfazil qur'ani ka duba kawai ka ga siyakin duk inda shirka ta zo ka ja layi in kana tilawa, ko ta zo da sigan fi'ili ashraka ko yushriku ko ashrik ko mushrik ko mushrikuna ko shirk masdar kenan. In ka ce shirk masdar, to ina shirk ya zo alqur'ani? Shirk masdar ɗin, ko shirkan ko shirk. Inna shirka, Allahu akbar, inna shirka, kaga nan masdar ne, inna shirka la zulmun azim. To ina zo da sigan fi'ili, fi'ili amr, ayushrikuna, kaga fi'ili mudari, ayushrikuna. Ashraka, ina ashraka yazo? La in asharakta. Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum mushrikun. Ashraka yushriku mushrik. Ka Allah daga jin wannan ka shi da shirka tarayya, haɗawa, gamanyawa, cuɗanyawa, goyawa. Ka je zan yi sallah a masallaci amma buƙata ta tayi zan je kabarin wani in gaya masa. Kaga akwai hatsari. Me yasa baka gaya Allah a masallacin ba? Ka rasa ɗa, ko kana son ɗa, ko kana son mata, ko kana son arziki, ko kana tsoro, kai firgitacce ne, wani ya zo ya firgita ka da daddare. Bayan ka san addu'ar da za ka kare kanka da ita, ka shigo da Allah cikin lamarin, tunda Allah ya fi ƙarfin kowa. Sai wani ya zo ya firgita kai ce wallahi sai in ƙwace arzikinka, sai in sa ma ciwo, sai in kai kakka taɓa ni, ba ni da kyau. Aka ga mutum yana ta rawa, yana ta rawar ɗari. Mutum ne fa. Kai masu tsafi ma Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi izni.
Allah ce in kaga wannan abin ya same ka, al'iznu kauni aka samu. Ni ne na bari abin ya same ka don in jarraba ka. Amma ba wanda ya isa ya tsallake wani abin da na tsara. Allah ka shirya da mu. Shine ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Wa zalika bi ma'rifati arba'i qawaida. Mala ya ce zaka san illar shirka, ka san girman tauhidi, amma ka riƙe waɗannan ƙa'idodi guda huɗu, sunan su qawaidu tauhid. Zakara Allah ta'ala fi kitabi. Mala ya ce alqur'ani duk suke. Na ce muku ayoyi ne guda 14 mala ya kafa hujja da su, yanzu mun karanta aya biyu kacal a muqaddima. Alqa'idatul ula, an ta'alama, ka sani, annal kuffara, haƙiƙa kafirai, allazina qatalahum rasulullah, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama iyake su, muqirruna, masu yarda ne da amincewa da tabbatarwa, bi anna Allah huwal khaliqul mudabbiru, sun yadda Allah ke halitta, ke gudanar da halitta, wa anna zalika lam yudkhilhum fil islam, amma hakan bai shigar da su musulunci. Kaga ashe akwai wani ɓangare na tauhidi da in baka yi shi ba, ko ka yi ɗaya ɓangaren ba za a karɓa ba. Shine in ka yarda da tauhidin rububiyya, cewa Allah ke halitta, ke mallaka, ke gudanar da halitta, amma baka yarda Allah da ka bashi waɗannan sufofi uku ka kaɗaita shi da bauta ba, to abu bai yi ba. Sai an samu tauhidul ibada. Daman zaka bauta Allah, ai ka yarda shi ke halitta, shi ke mallaka halitta, shi ke gudanar da halitta, da kake juya bauta gare shi. Amma wani zai yarda Allah ke komai, ya ci wannan jarabawar, sai kasa cin ta biyu. To wanda yake komai ya kamata aya kaɗaita shi da bauta. Wa dalilu, to da ka ake addini? Mala ya ce a'a. Me yasa Allah ta'ala ya gaya mana alqur'ani sun yadda Allah ke kashewa, ke rawa, ke bawa, ke hanawa, amma hakan bai shigar da su musulunci ba? Saboda ba su yadda kuma za su bauta wa Allah shi kadai ba. Wa dalilu qauluhu ta'ala, qul qul qul, in ka ji qul, to annabi sallallahu alaihi wasallam ake gaya wa isar da wannan saƙon. Man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Je ka tambaye su. Da haka da an gaya annabi sai wannan sai ya tashi ya tara su, to ku zo ga sako. Allah ya ce in tambaye ku, man yarzuqukum, wa yake kawo muku arziki? Minas sama'i, daga sama arziki ya zubo. Na'am, wal ardi, ya fito muku da arziki daga cikin ƙasa. Wa yake wannan? Sannan ka tambaye su tambaya ta biyu, an man yamliku sam'a wal absara, wa ya mallaki ji, yake ba da ji a ji ana ji, da gani a ji ana gani? Wa ke ba da ji da gani? In ya ɗauke jin ba za ka ji ba, in ya ɗauke ganin ba za ka gani ba. Wa ke yin wannan? Tambaya ta biyu. Wa man yukhrujul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy. Ka tambaye su tambaya ta uku, wa ke fitar da rayayye daga jikin matacce, ya fitar da matacce daga jikin rayayye? Tambaya ta uku. Tambaya ta huɗu, wa man yudabbiru al-amr? Wa ke gudanar da komai da komai, ya kashe, ya raya, ya bayar, ya hana, ya ɗaukaka, ya ƙasa? Wa ke yin wannan? Fasa ya ƙuluna Allah. Allah ya ce amsar su za su ce maka Allah ne. Tunda Allah ne, ya kamata a yi masa kenan. Sai Allah ya ce qul afala tattaqun, to ba kwa ji tsoron me yin wannan ba, ku zo ku bi shi. Wasu sun yadda ai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin fa ba na faɗa ba ne. Allah nawa kake da shi? Yace ɗaya. Suka ce muna da 60 da 360. Yanzu ka kawo ɗayan nan naka sai a ɗora, sai a haɗa a yi tarayya. Aja alal alihata ilahan wahidan inna haza la shay'un ujab. Sai ya ce ni fa abin da nake nufi a zubar da naku a ɗaunawa. Suka ce a to baka nemi zaman lafiya ba. A zubar da namu ce a zubar da naku, naku duk a zubar da su a ɗaunawa ɗaya. Suka ce aja alal alihata ilahan wahida wa ilahukum ilahun wahid. Ɗaya ne za a bauta, ragowar duk a zubar da su. Alƙa'idatu thaniyatu annahum yaquluna ma da'awnahum. Ai mu fa ba wai tunda an sun yadda cewa sun yadda da tauhidin rububiyya ko yanzu an koma Akan tauhidul uluhiyya ake ja in ja da su. To sai malai ya tsakko maka ka'ida ta biyu, cewa dan mutum ya yarda da tauhidin rububiyya ba shi yake nufin cewa yana cikin musulunci gaba ɗaya ba. Sai ya yarda kuma za a kaɗaita bauta ga Allah shi kaɗai. Annahum yaquluna ma da'awnahum, mu fa ba mu kira su ba, wa tawajjahana ilaihim, mu fuskance su ba, illa li talabil qurbati wash shafa'a, sai dan neman kusanci da neman ceto. To kaga dalilai biyu kenan. Wani zai ce maka ku sai ku raba mu da waɗannan abubuwan namu, ai ba bauta musu muke ba, alƙurba wa shafa'a. Guda nawa kenan? So muke yi mu samu kusanci da su kuma su cece mu. Bayan an gaya maka annabi Muhammadu ne kaɗai zai yi ceto, kafin a yanwa kowa babban ceto annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne zai, wai kuma sai ka tafi wajen wani neman ceta. In gaskiya ne, ai kamata ya in dai har ceto muke so gaba ɗin mu tafi wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A lahira aka zo annaba ma ca za su yi a tafi a tafi a tafi a zo kan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, daga nan a tafi ya je ya nemi ceto a wurin Allah, Allah ya ba da ceto, Allah ya sa mu cikin cetonsa.
Amin.
To kun ga inda aka zo. To abu biyu suka faɗa ko? Ash-shafa'atu wal qurbatu. To ga dalilansu alqur'ani na cewa abin da ke kai su zuwa ga wani Allah, za a gaya mana wani Allah suna da yawa da ake bautawa. Akwai masu bautawa annabawa, akwai masu bautawa waliyai, akwai masu bautawa malamai, akwai masu bautawa aljanu, akwai masu bautawa mala'ika, akwai masu bautawa rana, akwai masu bautawa wata, akwai masu bautawa iskokai, akwai masu bautawa ruhanai, akwai masu bautawa dodanni, akwai masu bautawa dabbobi, akwai masu bautawa saniya, akwai masu bautawa maciji, akwai masu bautawa jemage, akwai masu bautawa me? Ai, duwatsu, akwai masu bautawa mutum. Ga su nan iri-iri. Akwai wani littafi Addiyanat wal Mazahibul Mu'asira, wata ya kawo addinai sun fi 100. In yana bayanin wani addini sai ka rasa wai mai hankali ma zai wannan addinin. Wani addini ne za a yi ta bauta maka amma sau ɗaya za ka tinga cin abinci a sati, sai ka rame, ka rame, ka rame, ka rame, ba aure ba cin abinci sosai. To in an gama bauta maka ka kai wani shekaru, sai a zo a babbaka maka wuta a ƙone ka ƙurmus. In aka ƙone mutum ƙurmus, to sai kuma a kafa sabon wannan tokar, ita za a tattara kuma a bawa wanta zai haushi kuma ya zama sabon me, sabon abin bauta. Shi ma in ya mutu, in ya tsufa, shi ma a ƙone shi. Ka duba wata shiririta don Allah. Kun ce Allahnku ne kuma kun ƙone shi. Fa dalilul qurbati qauluhu ta'ala wallazina takhazu min dunihi awliya'a, waɗanda suka riƙi wani Allah waliyansu, masoyansu, abun binsu, abun girmamawarsu, su ce ma na abuduhum, ba fa ma bauta musu, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah. Su tsani ne zuwa ga Allah, in ba abu ta kansu ba, ba za a je gurin Allah ba. Da haka muna bi ta kansu ne don su kai mu gurin Allah. Inna Allah ya hukum bainahum, Allah zai hukunci tsakaninsu, fi ma hum fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka kasance a cikinsa suna sassaɓawa. Inna Allah la yahdi, Allah baya shiryar da man huwa, wanda ya zamo kadhibun, yana wa Allah ƙarya, kaffarun, yana kafircewa Allah, kafiri kuma maƙaryaci. Ka wa Allah ƙarya ka ce shi ya sa ka ba shi ya sa ka ba. Dama abu biyu ne, ko ka wa Allah ƙarya ko ka ƙaryata Allah. Mimman kazzaba au kazzaba, kazzaba ya ƙarya, kazzaba ya ƙaryata. Allah ya tsare mu. Wa dalilin shafa'a, to kuma sai abu na biyu da suke cewa abin da ke kai su gurin wani Allah shine neman alfarma. Qauluhu ta'ala wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum.
Suna bauta wani Allah abin da ba zai iya cutar da su ba ko ba zai iya amfanar da su ba. To abin da bai da iko ya amfane ka ko cuce ka, to me kai ka gurinsa? Dama tsoron shine ya zama yana da wata cutar da zai iya sa maka wanda ba mai tare maka, ko ya zama yana da wani amfanin da zai maka wanda ba mai yin amfanin sai shi. To bai da amfani, bai da cutarwa. Uffin lakum walima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Tir da abin da kuke bauta ba Allah ba da ku, ba za ku zama masu hankali ba. Annabi Ibrahim ya gaya masu bautar gumaka da suka ga yaƙura suka ce harriquhu, ku ƙoda shi, wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku in kuntum fa'ili. To a nan ne Allah ya shigo. Annabi Ibrahim bai da kowa, shi bai da ƙungiya, bai da ɗariƙa, ba shi da mabiyan ma babu a lokacin. Saboda haka ya zama shi kaɗai ne, duk garin an taru a kansa. Da aka gama hura wuta sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah, Allah ka isa. Shikenan. Allah ka isa. In abu ya faru to ka isa. Shi an kace hasbunallahu ka zo ƙarshe. Sai Allah ya ce ya naru. To ita kanta wutar ai ƙona wadda take umarni ta samu. In ka ga wuta ka shiga ciki ta ƙona ka, to ba umarnin ƙunar daga Allah ta samu. Al'amrul kauni. In Allah ya ce wuta ki daina ƙuna, sai ka shiga ciki ka ɗauke ta kai wasa da ita, ba abin da za ta yi ba. Kuni bardan. Me al'adar wuta? Ƙuna. Allah ya ce to juya ki koma mai sanyi. Allahu akbar. Haɓa ma. Kuni bardan. To bardan abu ne mai yawa. Sai Allah ya ce wa salama. Bardan wa salama. Sanyi shi ma yawa ai azaba yake koma. Sai Allah ya ce wa salaman. Sai ce amma ala Ibrahim, banda kowa. So su da suke gefen wutar suna jin ƙunarta, suna jin zaɓaɓɓakarta, amma Ibrahim kaɗai, shi kaɗai ne ya ji sanyi, su ko ba sa jin sanyi. Dan ala Ibrahim kawai Allah ya ce, ba alan nasu ko ala alaihim ba, ala Ibrahim. Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun yi nufin kaidi a gare shi. Ja'alnahum asfalin, ko shi ne asfali, aksarin asfalin asfalin. To kaga in ba Allah ba wa zai tare ma faɗa irin wannan. Wa yaquluna haula'i shufa'auna indallah. Su ce waɗannan wai su ma za su faɗi me ceton ba Allah yake bawa aiwa, wai har sun naɗa masu yi musu ceto. Shi kuma Allah ta'ala ce shi nasa ceton shi zai ba da izini a yi. Shi sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya tashi wurin wa Allah zai, wurin wa zai je nemi ceto? Wurin Allah. In ya je me zai fara yi? Sujjada. Sai Allah ya ce irfara saka wasaltu uta washfa'tu shafa. Wanda ya san me abin Allah ne, shi yasa ya nema a wurin Allah. Su kuma sai suka nema a wurin wani Allah. Shi yasa kenan gangariyan ceto shine na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbataccen ceto shine na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ceto mai tabbas, mai rijista, wanda ya kamata ka nema ka ce Allah ka sa ni cikin ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ce an tashi list ɗin nan ka ji da sunanka. Ce wane taso kai ma kana ciki. Wane taso kai ma kana ciki. Taso kai ma kana ciki. 70,000 ɗin nan da za a ɗauka na farko a ce da kai a ciki. Ko ɗiba ta biyu ko ɗiba ta an dinga ɗiba kenan. Ka Allah ka sa mu a ciki. Saboda kaga shi in aka yi maka wannan alfarmar ba duk sai an tsaya an bi ƙananan abubuwa duk sun wuce. Amma in aka ce zauna a kai bayani, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Ko yanzu aka baka takarda aka ce ka faɗi abin da kai a watan nan, ai ya ishe ka aiki, balle rayuwarka gaba ɗaya ce ka yi bayani. To shi yasa abin nema ne daga Allah. Allah ya sa muna da rabo. To sun nemi ceto a gurin su, shi yasa Allah sai ya kore ceton ya ce na farko dai ba su da wannan. Wa shafa'atu shafa'atani. To da malai ya zo maganar ceto sai ce ceto fa ka tsaya da kyau ka nutsu biyu ne. Shafa'atun manfiyatun wa shafa'atun musbatatun. Akwai ceto tabbatacce wanda za a yi, akwai kuma ceto wanda Allah ya ce ba zai ba da dama a yi ba. Fa shafa'atul manfiyatu, ceton da Allah ya ce ba zai ba da dama a yi ba, man kana tudlabu min ghairillah, wanda aka nema a gurin wani Allah.
Fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abu da dama ba mai iyawan sai Allah. Amma a nan duniya kaje kace da Allah nema min alfarma ɗauke ni aiki, ko nema min alfarma gawa ne, wannan ai ceton duniya ne. Amma na gaban Allah, wanda zai hana ka shiga wuta, wanda zai hana a maka azaba, wanda zai shiga wuta a fito da kai, ko ka shiga aljanna a ƙara sama da kai, ba mai yin wannan sai Allah. Kuma ba wanda Allah ya ba wannan sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sannan sai a kuma ɗiba wa ragowar annabawa da salihai da siddiƙai da sauransu. Duk shi ma yana cikin ceton nasa. Alfarma alfarma ce. والدليل قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. Allah ya ce ku faciyar daga arzikin da ne muku. Ashe ba naka ba ne mimma, kuma Allah ya ce anfiqu ma razaqnakum ba dan kaka bayar duka, sai ce min ma, ɗebo kaɗan ka bayar, ɗeba ka bayar. Wani ɗan kaɗan ɗin da zai bayar na zakka ma sai ya kasa bayarwa. Zan ce malam nawa ne zakka? Na ce duk 1,025,000. 25,000 na ce tsaya. 25,000 sau 40 shine miliyan 1. Idan ka ɗau 25,000 a miliyan, saura 975,000. Haɓa akara makalla. Har ma ka ji wani wai 25,000. Saboda shaiɗan bai nuna masa 975,000 ba, sai ya nuna masa 25 ɗin. Miliyan 40 ɗaya za ka bayar, ka riƙe miliyan 39, amma shaiɗan sai ya ɗora hankalinka akan ɗayar. Ga 39 a account, amma kana kallon waccan ƙwaya ɗaya. Yanzu ba a yi mun komai ban ɗau miliyan 1 in bayar. Kai ne na tashi ma mutum 1000 zan ba. Waye musu mugunta, 1,000 zan raba mutum 1000. Tunda dai an ce ya ba da miliyan 1, to bari ya ba da miliyan 1 da ba wanda zai ci moriyarta. Sai ya ba da 1,000, ce ku yi layi 1,000 ɗaya. Alhaji yana gaita ƙofar gidan zai raba zakka 1,000 ɗaya. Ce mutum 1000 na bawa. Kaga kowa ya bashi 1,000 ya san ba wanda za ta amfana. Akwai wanda ya bugo min ya ce malam nawa ake raba zakka? Na ce malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce kifayatul umri, wasu sun ce kifayatu sana, wasu sun ce kifayatu shaharin, wasu sun ce kifayatu yaumin. Idan kuɗin da yawa, to a lissafa a ba mutum abin da zai ishe shi tsawon shekara. Sai aka duba aka ga kullum yana cefanen 10,000. To sai a bashi 3,600,000. Sai aka duba ga kullum yana cefanen 5,000. Sai a bashi miliyan 1.5, ko miliyan 1 da 550,000 ko da 800,000. Ya ishe shekara, ko bai fito ba zai ci na shekara. Ko kuma sai aka mutane sai a ce to nawa yake kashewa duk wata? Yana kashe 10,000 goma, so sai ka bashi 300, 300,000. Kaga ka hutar da shi wata guda. Ko kuma yana kashe 5,000 kullum, ka bashi 150,000. Ko kuma a duba mai ƙarancin jarin da mutane suke juyawa, 100,000, sai ka bashi 100,000, ko ka bashi duka ma. Wannan ba wai hadisi ne zo ya ce ga yadda za a raba ba, a'a, an ga dai yadda ake raba ta zama na annabi cunkusa wa mutane ake yi. Da malamai suka ga to kamata ya su tsari, dan an zo mutane zuciyarsu za ta cika da rowa. In ba a yi musu bayani ba, wani zai ki fitarwa, wani zai fitar ya ki ba waɗanda aka ce, wani ya fitar ya ba wanda aka ce ɗin, amma ya musu muguntar da ba za su iya juyawa ba. Sai malamai suka sa ka'idodi. Na farko, ba za ka ci ba, kai ba za ka ci zakkarka ba. Babanka da babarka da matarka da 'ya'yanka ba wanda zai ci zakkarka, domin da su ake cin ragowar. Ka sa babanka cikin masu karɓar zakka? Babanka kana da kuɗi ka sa cikin fuqara da mahaji. Matarka ka sa ta anan, 'ya'yanka. To sai suka ce sai dai iyayen naka zaman kansu suke dama, ba ka da wata alaka na ɗaukar nauyin su, harkokinsu suke, ko kuma 'ya'yan naka sun girma ka sallame su, su ma sun je sun kafa nasu family ɗin.
Duk da haka malamai suka ce a'a, duk da haka ya kamata ka ciyar da su a cikin wancan kuɗin har suna da buƙata. Ai dama kuɗin an baka shi so ake ka ci shi ta fuska huɗu. Kai ka ci, ka ci ka sha, kai sutura, kai magani. A karan maka yawa, ka ci ka sha, kai sutura, kai magani. Iyayenka da suka haife ka su ci, arzikin ɗansu ne. Matan da ka auro su ci, namijinsu ne. ‘Ya'yan da ka haifa su ci, na babansu ne. Danginka su ci, na ‘yan uwansu ne. Musulmi su ci, na ɗan uwansu ne a musulunci. In an ga wani Rarara gefe zai shigo cikin kafirai, shi ma ‘yan masa wal mu'allafati qulubuhum. Ko an ga wani Rarara gefe zai fita, a ce dawo ungo. An ga wani ya fara tsallaka shi, a ce ya kame fara, ce wallahi ai ban ci ban sha ba, to ce zo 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 ungo, shikenan tafi masallaci. Min qabla an ya'ti yawmun. To ga ranar da ta sa Allah ya ce a ciyar, saboda amfanin cewa zai zo. Sai ce min qabali, ku ciyar kafin an ya'ti yawmun, wata rana ta zo. To ba mu san wace rana ba ce, sai Allah ya faɗi sifarta. Dama sun ce idan jimla ta zo ba'da nakira sifa wa ba'da ma'arifi ahwal. Yanzu ba mu san wannan ranar ba, Allah zai fassara mana da bayanin da zai a gaba. Sai ce yawmun, wata rana ce. To shi irin rana ce? Sai ce la bai'un fi. A wannan ranar ba siye da siyawa. Mutum ba zai zo ya ce da Allah nawa zaka siyan min da sallar ka ba, ko nawa zaka siyan min da zakkarka ko hajjinka ko tauhidinka ko imaninka. Babu maganar ciniki a rana. La bai'un fihi wala khullatun, ba daɗi. A aboki na mu tafa, duk wanda bai wuce ba zai da tafa da shi ba. Wala khulla, sai ce wala shafa'a. Kaga ya kora abu nawa? La bai'un fi wala khullatun wala shafa'atun. Sai ce wal kafiruna humuz zalimun. Kaga shi tace aya ta 254 a Baqara, can kuma aya ta 18 a Yunus, wancan kuma aya ta 3 a cikin suratul Zumar. Wa shafa'atul musbata, ceto kuma tabbatacce wanda za a yi shi, wahiyar lati tudlabu min Allah, ita ce wacce za a je wurin Allah a daga hannu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Allah ka samu a ceton manzon Allah, Allah ka samu na da rabo ɗiban fara, Allah ka sa da mu a ciki ba dan mu ba. Wa shafi'u mukram bi shafa'ati, shi wanda aka ba ceton ai girmama shi aka yi da aka ba shi ceton. Wal mashfu'u, wanda aka ceta kuma lahu, wal mashfu'u lahu man radiyallahu qawluhu wa amalahu ba'da al-izni, shine wanda Allah ya yarda da maganarsa da aikinsa bayan ya ba da izini. To su mushrikai ashe ba su shiga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kafirai ma ba su shiga cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda za su shiga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi, su za su shiga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu da'a da masu laifi. Masu laifi ma za su samu ceto, amma banda wanda ya mutu yana shirka, banda wanda ya mutu yana kafiri, banda wanda ya mutu yana kin Allah da manzansa da musulunci, wannan ba zai shiga ba. To kaga ashe farko in kana son shiga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama shine me zaka yi na farko? Shine ka riƙe musuluncin da ya zo da shi. In ka fita musulunci to baka kama tun daga nan ka fita daga ceton. Ceton farko da aka yi maka ayi musulunci ne. Ka zauna a musulunci shine ceton farko. Dan sai kana cikin musulunci za a cece ka. Idan ka kafircewa Allah da manzansa to ba za ka shiga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Masu shiga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama musulmi wanda suka yi da'a da waɗanda ma suka yi sabo duk za su shiga cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati, har masu aikata kaba'ira za su shiga cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama qala ta'ala man dhallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Kaga illa bi iznihi kenan sai da izinin Allah za a yi me? Za a yi ceto. Kun ga ashe ceto kenan a wurin Allah yana buƙatar ƙa'idodi guda uku ka riƙe su. Tabbataccen ceto wanda ya cika ƙa'idodi guda uku. Na farko, ridahu an shafi, ar-rida wal izn. Sai Allah ya yadda a yi, kuma sai ya ba da izinin a yi, sai ya yadda da wanda zai yi, sai ya yadda da wanda za a wa, sai kuma ya ba da izini wa mai yin ya yi wa wanda za a yi wa. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi izni wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda.
Illa min ba da an yi azan Allah, sai Allah ya ce to ayi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yafi kowa sanin Allah, in ya tayi sai ya je wajen Allah, ya ta kiran Allah, ya ta masa kirari da sunayen da ba wanda ma ya san su yanzu. Sai Allah sai ya tashi kuma sai ya sujjada. Ba ma zai fara neman ceton ba, sai ya sujjada. Sai Allah ya ce irfara saka, dago kanka, wasal tu'ta, roƙi me kake so a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto a baka. Sallallahu alaihi wasallam. Malam, ka riƙe manzon Allah, ka bi manzon Allah, ka girma manzon Allah, komai kai irin na manzon Allah. Kawai shine magana ta gaskiya. Ko mai kiran sallah kullun sai ya tana maka sau 5, mai tada iqama kullun sai ya tana maka sau 5, mai kiran sallah kullun sai ya tana maka sau 6. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kullun sai an gaya maka wannan sau 11 dan kakka manta. To mai kiran sallah ya ce maka kenan? Kuma an ce ka maimaita in ya faɗa. Zai ce na shaida jama'a, duk duniya ake gaya fa, na shaida ba abin bauta da gaskiya ce Allah, na shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne. Aka ce kai ma ka ce na shaida ba abin bauta da gaskiya Allah, na shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne. Abin a fili yake. To duk abin da ba irin na annabi ba a karama kalla, kakkai alkunya, kakka ji nauyi, ka aje ka tafi kawai. Da an cewa ba na annabi kawai aje, ka aje ka tafi. To nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka tuntuɓa harshe ko muka kuskure Allah ya yafe mana.